من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayani na ƙarshe shine na bakwai game da fassaran suratul Fatiha, bayani mai tsawo. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala shi sa mu yi aiki da abubuwa da muke ji. Bayaninmu na bakwai akan suratul Fatiha bayani ne wanda yake da tsawo ƙwarai, kuma tilas sai mun bi wannan bayani har zuwa ƙarshensa da ikon Allah. Abin da ya sa muke bin Fatiha da irin wannan bayani, domin babu musulmi wanda yake sallah bai karanta suratul Fatiha, kuma duk mutumin da yake sallah bai san fassaran suratul Fatiha ba, to akwai sauran aiki a kansa. Don haka yasa muke bayani mai zurfi, duk da shike ma cikin zurfin mun rage, domin babu shakka ilimin da ke cikin wannan sura Allah ɗaya ya bar wa kansa sani. Wanda yake so ya samu gamsasshen ilimi, cikakken bayani, tilas ya yi karatu. Allah ka ƙara mana ilimi game da addininka. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa a cikin suratul Fatiha ya koya mana wata addu'a wadda ita ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. To bai bar maganar haka ba, sai da ya bayyana maka wani irin tafarki ne kake roƙonsa ya shirye ka a kai. To nan ayar tambaya take, me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya fassara mana wannan tafarkin? Ai da an bar maganar ihdinas siratal mustaqim, magana ta yi ma'ana, mai hankali ya gane abinda ake nufi, Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. Amma Allah bai bar maganar haka ba sai da ya fassara maka wannan tafarkin. Ya ce siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya fassara maka wannan tafarki. Don haka su magabatan sunna, magabata a tarihi na sunna, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suke cewa Fatihar ka ba ta cika dole sai ka san abin da kake roƙon Allah. Ihdina Siratal mustaqim, Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. Ha, kana roƙon Allah abin da baka sani ba? Duk mutumin da ya roƙi Allah abin da bai sani ba, to Allah bai biya masa buƙata. Wannan ya samu hadisi na manzon Allah. Inna Allah la yaqbalu du'a an kulli qalbi ghafilin lahin. Allah bai karɓan addu'a daga zuciya wadda ta rafkannu ta shagala. Kai dai ka koyi addu'o'i an sa ka haddace, ka iya rabbanoni da Allahummomi, amma da za a zaunar da kai menene fassaran ɗaya baka sani ba. Wannan kuskure ne. Mutukar ka san addu'a, to ka san ma'ananta. Don haka yasa Allah ya fassara maka wannan abin da kake roƙonsa. Ihdina siratal mustaqim, Allah ya koya maka in za ka roƙe shi, ka roƙe shi tafarki madaidaici. To menene tafarki madaidaici? Sai Allah ya fassara maka siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tafarkin waɗanda Allah kai ni'ima gare su. Wannan tafarkin nake roƙonka ya Ubangiji Allah ka shirye ni a kansa. Matuƙar mutum ba ya shiryu kan wannan tafarki madaidaici ba, to duk abin da yake yi Allah maɗaukaki bai karɓa. Addu'arsa ba a karɓa, ibadarsa ma ba a karɓa. Don haka yasa wannan ya zama tafsiri na addu'a da kake yi, ihdina siratal mustaqim. An fassara maka tafarkin don me? Don ka yi ƙoƙari ka sa shi a cikin suluki na rayuwarka. Kenan ba addu'a ɗai ke amfani ba, dole sai an gama da aiki. Ka roƙi Allah ya shirye ka tafarki madaidaici, to ga tafarkin za a gaya ma. Ka yi ƙoƙari ka dinga bin wannan tafarki. In ka bi, to addu'arka za ta yi ma'ana. In baka bi ba, to addu'arka ba ta da ma'ana. Yaya za mu yi Allah ya shirye mu tafarki madaidaici? Sai mun bi wa'azozi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ku yi kaza, mu yi ƙoƙarin yi, ku bar kaza, mu yi ƙoƙarin bari. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Man yuti Allah war rasul.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Allah maɗaukaki ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da dai su musulmai za su riƙa aiki da abin da ake musu wa'azi da shi. Idan an ce ku yi kaza ku yi, idan aka ce ku bar kaza ku bari, lakana khairan lahum, da ya fi musu alheri. Wa ashadda tasbita, kuma wannan shi zai fi tsananta tabbatar da su akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma an yi wa'azi ku yi kaza ka ki, ku bar kaza ka ki bari, ka tsaya sallah ihdina siratal mustaqim, yaya za a yi Allah ya shirye ka baka aiki da wa'azi na Annabi Muhammad? Ba zai yiwu ba. Addu'ar ka ta zama addu'ar banza. Ka tsaya kana sallah shekaru 40, 50, ihdina siratal mustaqim, farilla nafila, amma baka samu shiryar ba. Dalili, domin baka aiki da wa'azin manzon Allah.
Kun ga addu'a ba ta yiwuwa dole sai an gama da aiki. Allah ya ce wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima, kenan da suna aiki da abin da ake musu wa'azi da shi da mun ba su lada mai yawa, wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da mun shirye su tafarki madaidaici din, da za mu ba su lada mai yawa, kuma da za mu shirye su tafarki madaidaici din da suke ta roƙo mu shirye su akai. Sharaɗinsa bin wa'azi, in sun bi sai mu ba su lada mai yawa, mu shirye su akan wannan tafarki madaidaici da suke roƙo. Allah ya ce wa man yuti Allah war rasula, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, wanda ya yi ma Allah da'a ya yi wa manzon Allah ta'a, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Wannan a lahira makomarsa tana tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima gare su. Wannan shi yake fassara maka aya da take suratul Fatiha. Ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Ya Allah ka shirye mu tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda kai ni'ima gare su. Kai ni'ima gare su. Suwaye? Aya ta suratul Nisa'i Allah ya ce minan nabiyina, sun kama daga kan annabawa, wa siddiqina, siddiqai su ne manyan sahabban annabawa, kamar yadda ake kiran Sayyidina Abubakar as-Siddiq saboda shine babban sahabi na Annabi Muhammad. Manyan sahabban annabawa su ne siddiqai, wa shuhada, da kuma waɗanda suka yi mutuwar shahada, wa salihin, da mutanen ƙwarai, wa hasuna ula'ika rafiqa. Kai, abotan zama da irin wannan abota ta yi kyau, a ce a lahira gidanka na kusa da na annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai, kai kam kayi babban sa'a. To su ne waɗanda Allah ya musu ni'ima. Kun gani akwai abu biyu cikin wannan aya. Abu na farko shine akwai waɗanda Allah ya musu ni'ima, na biyu akwai waɗanda kuma Allah bai musu ni'ima ba. Al-istiqamatu tukhalifuhum. Matukar zaka daidaito akan tafarkin Allah, to dole sai ka bi waɗancan da Allah ya musu ni'ima, ka kuma bar waɗancan da Allah bai musu ni'ima ba. Su waye Allah ya musu ni'ima? Su ne annabawa, siddiƙai, shuhada, salihai. Su waye Allah bai musu ni'ima ba? Su ne almaghdubu alaihim waddallun, waɗanda Allah ya yi fushi da su da kuma batattu. Kun ga kenan al-istiqama tana ga annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. Wato wajibi ne ka riƙa ƙoƙarin bin rayuwa irin ta annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. Wajibi ne ka saba ma rayuwa ta waɗanda Allah ya yi fushi da su, kuma ka saba rayuwarka ga waɗanda Allah Maɗaukaki ya nufe su da ɓata. Suwaye Allah ya yi fushi da su kuma suwaye ɓatattu? Ghairil maghdubi alaihim wala dallin, banda waɗanda kai fushi da su, banda kuma ɓatattu ya Allah. Imam Tirmidhi ya kawo hadisi na 2953, yana Musnad na Imam Ahmad, mujallar na 4, shafi na 378. Adiyu bin Hatim At-Ta'i, Allah shi kara masa yarda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fassara wannan ayar da kansa, ghairil maghdubi alaihim wala dallin, fa innal Yahuda humul maghdubu alaihim. Manzon Allah yace Yahudawa sune Allah ya fushi da su, wa innan nasara bulal, nasara kuma su ne batattu. Manzon Allah ya fassara waɗanda aka yi fushi da su su ne Yahudawa, batattu kuma su ne nasara, wato Kiristoci. Me yasa Allah ya siffanta Yahudawa da cewa an yi fushi da su? Me yasa Kirista aka kira su batattu? Wannan bayaninsa zai taho cikin tafsirinmu na bana insha Allah.
Amma a yanzu abin da ke wajibi musulmi ya sani game da wannan fassara na suratul Fatiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Yahudawa Allah ya yi fushi da su, Kiristoci batattu ne. Haka manzon Allah ya fassara suratul Fatiha da kansa. Kuma duk mutumin da ke sallah yana cewa Allah ka shirye ni tafarki madaidaici, banda tafarkin Yahudawa, banda tafarkin Kiristoci. In dai ka tsaya sallah, addu'ar ka kenan, sai dai fa in zaka cire gashan, tunda kuna mu'amala da Yahudawa da Kirista. In ka ɗauko Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, sai kai gum. Domin gairin magdubi alaihim wala dallin dai Yahudawa ne da Kirista. In ka karasa kuma, to kana roƙon Allah kar ya shirye ka tafarkin su kenan. Allah ya kare ka daga tafarkin Yahudu da na Nasara. Subhanallah. Allah shi samu gane. Malamai na cewa kafircin Yahudawa asluhu min jihati adamil amali, asalinsa ya taso ne daga rashin aiki. Yahudawa na da ilimi. A tarihi ba a taɓa yin masu ilimin Yahudawa ba. A Ƙur'ani gurare da yawa Allah ya siffanta su da ilimi, suna da ilimi ƙwarai, amma kuma sun ki aiki. Sun san gaskiya, sun ki aiki da gaskiyar, shi yasa Allah ya fushi da su. Allah yana fushi da mutumin da ya san gaskiya ya ki aiki da shi. To nasara fa, su kuma adamul ilmi, suna son ibada gashi kuma babu ilimi. Kirista na son bautan Allah ƙwarai da gaske, to amma kuma addinin su cike yake da jahilci. Don haka su suna ta ƙoƙarin neman ilimi, amma kuma inda suke neman sa ba nan yake ba. Shi yasa Allah ya siffanta su da ballun, batattu. Suna neman abin a gabas gashi a yamma, suna neman sa arewa gashi a kudu, inda suka juya ba nan yake ba. Don haka in ka duba addinin su zaka ga cike yake da bid'a. Bid'a ita ce ka ƙago wani abu wanda babu shi da can, annabin da ya zo maka da addinin bai kawo abin ba, kai yanzu ka shirya ma kanka ka shigar. Abubuwa da yawa cikin karantarwansu in ka duba duka bid'a ne. Malamai suke cewa abu biyu ke hallaka ɗan adam: ilimi rashin aiki da kuma jahilci ga aiki. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa biyu ɓata ne. Idan Allah ya baka ilimi baka aiki da ilimin, ka zan ɓatacce. Idan kuma ka samu damar ibada amma ba ilimi, nan ma kuma ɓata ne. Don haka dole ne ka zama mai ilimi, mai aiki da iliminsa. Kuma ba su ba, hatta mu yanzu in ka duba duk mutumin da ya ɓata to ɗayan biyu ne, ko dai ya ɗauki siffar Yahudu ko ya ɗauki siffar Nasara. Ko ya ɗauki siffar Yahudu yana da ilimi baya aiki da iliminsa, ko kuwa ya ɗauki siffar Nasara yana son addini amma babu ilimi. Sufyan bin Uyayna yana cikin tabi'ai, ya ce inna man fasada min ulama'ina, hatta mu malamanmu, mu musulmai, idan malami ya lalace, fa fihi shibhun min al-yahudi, to za a same shi yana kama da Yahudu. In dai malami ya bata, to za ka ga tafarkinsa yayi kama da na Yahudawa 100%. Domin Yahudawa suna da ilimi, sun ki aiki da iliminsu, don haka Allah ya fushi da su. To haka malami in ya bata zai ɗauki siffa ta Yahudawa. Wa man fasada min ubadina, wanda ya lalace kuma cikin masu ibadanmu mu musulmai, to zaka samu fa fihi shibhun min nasara, yana kama da Kirista. Kana son ka bauta ma Allah ga kuma jahilci.
To as-siratul mustaqim bainahuma, idan ka ce Allah ka shirye mu tafarki madaidaici, tafarki madaidaici yana tsakanin tafarkin Yahudu da kuma na Kirista. La guluwa fihi wa la taqsir. At-taqsir min jihati al-yahud wal guluwu min jihati an-nasara. Yahudawa da suka yi ilimi sai suka rage aiki. Ilimi yana sa mutum ya rage aiki, jahilci shi yake sa mutum ya ƙara aiki. In kaga mutum yana yawan ibada, to babu mamaki jahili ne. In ka duba da kyau rayuwar Annabi Muhammad, za ka ga baki ɗaya tana kan siratal mustaqim. Manzon Allah bai tsanantawa bai kuma gazawa, tsakanin abu biyu ɗin nan yake, baya wuce kima, sannan kuma manzon Allah bai gazawa. Wata rana wasu mutane uku sun zo gidan manzon Allah, ya fita, sai suna tambaya wai yaya ibadar manzon Allah take. Sai aka ce musu ai manzon Allah in ya tashi da daddare rakawoyin kan ba sa fin 10, sai ya kwanta abinsa, yana kuma bacci. Hai, suka ce to ya za a yi mu haɗa kanmu da manzon Allah? Ai kun ga shi Allah ya gafarta masa laifin gaba da na baya, shi yasa ma baya tsananta ibada. Sai ɗaya ya ce ka ganni daga yau ban sake aure, ba zan yi aure ba saboda bautan Allah har mutuwa. Ɗayan ya ce ni kuma duk dare kwana zan yi ina sallah, ba zan yi bacci ba, na haramta wa kaina bacci. Ɗayan kuma ya ce ni daga yau har in mutu azumi zan dinga yi juddun kullum ba hutawa. Suna gama magana sai ga manzon Allah ya shigo. Yana zuwa aka ce ya Rasulallah, ka ji abin da waɗannan sahabbai naka mutum uku suke faɗa, an ce cikin su ma akwai Sayyiduna Ali. Sai manzon Allah ya ce ku ne kuke faɗin irin wannan magana? To ni kam kun ganni na fi ku sanin Allah, na fi ku kuma tsoronsa, amma duk da haka ina aure, kuma ina kwanciya in yi bacci, kuma nakan yi azumi in sha. Faman ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci salon rayuwa na bai tare da ni. Don haka in kana son rayuwata sai ka yi irin yanda na yi, ka yi aure, kuma da daddare ka yi bacci, ka kuma yi sallah, kuma kar ka ringa azumi kullum, in ka yi yau ka sha gobe. Wannan ita ce rayuwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La guluwa fiha wala taqsir. Manzon Allah bai tsananta wa kansa ibada, sannan kuma bai gazawa. Haka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Don haka duk mutumin da ke so ya bi siratal mustaqim dole ya kasance tsakanin hali biyu, kada ya wuce iyaka kuma kada ya gaza kaiwa iyaka din. Ka yi ƙoƙari ka yi ilimi, kuma in ka yi ilimin ka yi aiki. Ka haɗa ilimi da aiki, to kana kan tafarkin annabawa. In ka samu ilimi babu aiki, ka ɗauki siffa ta Yahudawa. In kana aiki babu ilimi, kana da siffa ta Kirista. As-siratul mustaqim, tafarki madaidaici shine tsakanin hali biyu ɗin nan. To hadari ne mutum ya ɗauki siffa irin ta Yahudu. Duk mutumin da ya ɗauki salon rayuwa ta Yahudawa, to ba shi kan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwa irin ta Yahudu duk wanda yake binta wallahi bai kan tafarki madaidaici. Don haka duk addu'an da yake yi, ihdinas siratal mustaqim, addu'ar banza ce. In kun lura, da a ce Yahudawa suna kan shari'a, da Allah bai turo Annabi Muhammad ba. Da rayuwar Kirista tana kan shari'a, da Allah bai turo Annabi Muhammad ba. Allah ya san da Yahudu, ya san da Kirista, ya turo mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ba a haɗa taura biyu a baki, bare kuma uku. Ga taura ta manzon Allah, ga taura ta Yahudu, ga taura ta Kirista. Wannan baki ko na kura ne bai ɗauka. Sharaɗi ne ka saba ma rayuwarsu kafin ka tabbata kana kan tafarki na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan ko yana da wuya, shi.
Yasa aka sa maka addu'a cikin Fatiha, da'iman kai ta roƙon Allah, wallahi sai Allah ya taimake ka zaka iya. Yana da wuya saba ma rayuwar Yahudu da na Nasara. Gairin magbubi alaihim wala dallin, haka Allah ya faɗa. Me yasa ya faɗa? Ya faɗa don ka sani ne. Muddin kana son ka bi tafarki madaidaici, dole ka bar tafarkin Yahudu, kuma dole ka bar tafarkin Kirista. Idan baka bar tafarkin su ba, an yi banza, aikin banza ake. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Nan gurin ma kana iya tambayar kanka, idan kaga kana sallah, kana karanta Fatiha, kana wannan addu'a, Allah ka shirye ni tafarki madaidaici, banda tafarkin Yahudu, banda na Kirista, amma da ka zauna kana so sai kaga rayuwarka irin ta Yahudu ce, rayuwarka irin ta Kirista ce, sai ka ba wa kanka amsa, anya addu'arka an karɓa? Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Har in an karɓi addu'anka, to dole za a samu rayuwarka ba ta kama da ta Yahudu, kuma ba ta kama da ta Kirista. Wallahi wannan wani aiki ne ja, a saba ma rayuwar Yahudawa da na Kirista aiki ne ja, musamman ga musulman zamanin yanzu. Mu ɗauka ma zamanin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawatarwa ga sahabbansa duk yanda za a yi su saba ma rayuwar Yahudu da na Kirista. Manzon Allah ya yi tsawatarwa ga sahabbansa. Wallahi, har ma na Aisha tana cewa idan manzon Allah ya shigo gida sai ya ga wani abu ya giciya kansa kaman cross, manzon Allah bai fita sai ya warware, saboda tsabar kyamatar addinin Kiristaniti. Sai ya shigo gida ya ga wani abu ya yi kama da cross, manzon Allah sai ya warware shi. Jina na Aisha, ka duba Sahihul Bukhari, ya kawo hadisin. Ya tsawatar masahabbai hadisai masu yawa tilas su saba ma rayuwar Yahudu da na Kirista. Wallahi in ba haka ba, ba su kan tafarki madaidaici. Domin abin a bayyane yake, ba sai an gaya ma ba. Ihdinas siratal mustaqim, kai kake roƙon Allah, Allah kuma ya gaya maka siratal mustaqim shine siratal ladina an'amta alaihim gairil maghdubi alaihim wala dallin. Annabi ko ya gaya mana Kirista da Yahudu ake nufi. A Fatiha an gaya maka dole ka saba rayuwar Yahudu da na Kirista. Magana tana da ɗimbin yawa. Ku duba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shekaru 700 yanzu abin da ya rage 5 kacal rabuwarsa da duniya, shekara 695, shekaru 695 da mutuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Amma sai ya yi littafi ƙato, ya yi ma littafin suna Iqtida'u Siratul Mustaqim. Yaya za a bi Siratul Mustaqim tukunna? Ba Allah ya ce mu riƙa roƙonsa ya shirye mu tafarki madaidaici ba? To yaya tafarki madaidaici din yake? Sai ya ce mun dai sani tafarkin nan ya saba ma tafarkin ‘yan wuta jumlatan gaba ɗaya kawai. A bar ma maganar Yahudu, Kirista, Majusu, wane ne, duk ‘yan wuta Siratul Mustaqim ya saba musu. Shi yasa Allah ya ce gairul maghdubi alaihim wala dallin. In ka ɗauki dallun batattu, ai akwai Kirista ciki, akwai masu bautan gunki, akwai matsafa. To duk dai waɗannan gaba ɗaya ka tarkata suka jingina su ga ashabul jahimi. Shi yasa ya ce to sunan littafin nan Iqtida'us Siratil Mustaqim li mukhalafati ashabil jahim. Yaya za mu yi mu bi tafarki madaidaici wanda tafarkin nan ya saba tafarkin ‘yan wuta? Littafin ya yi shi two volumes, mujalladi guda biyu maka maka.
A ciki kawai yana jera maka ne yanda rayuwar musulmi take, wanda yake kan siratal mustaqim, ga kuma tafarki na al-maghdubi alaihim wa dallin, ya kawo su. Sai ya ce a taƙaice duk musulmi wajibi ne ya san abu uku. Duk musulmi wajibi ne ya san abu uku matuƙar yana karanta Fatiha. Ihdina siratal mustaqim, Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. Haka ne, akan tafarki madaidaici ɗin nan akwai abubuwa uku da suke wajibai dole kowane musulmi ya san su. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawatarwa kada mu bi rayuwar Yahudu, kada mu yi koyi da rayuwar Yahudu, kada mu yi koyi da rayuwar Kirista, kada mu yi koyi da rayuwar duk wani arni. Manzon Allah ya yi tsawatarwa akan haka, wajibi ne duk musulmi ya sani, wanda bai sani ba ya yi laifi, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Dole ka sani manzon Allah ya yi tsawatarwa kada mu yi koyi da rayuwar Yahudu da na Nasara. Sai ya kawo hadisai masu yawa, abubuwan da manzon Allah ya dinga jerawa, ya dinga jerawa akan tafarki irin ta Yahudu da na Nasara. Misali na tsawatarwar manzon Allah game da rayuwa irin tasu. To sai ya ce abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya sai da ya gaya mana cewa duk tsawatarwan da na yi muku kada ku bi rayuwar Yahudu da ta Nasara, latattabi anna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in. Duk tsawatarwan da na yi muku, wallahi nan gaba yadda ya taho wata riwaya, la taquma sa'atu, tashin kiyama ba zai tsaya ba. Ka duba littafin Sahihul Bukhari, Kitabul I'tisam, hadisi na 7319, hadisin Abu Huraira. Ga kuma wancan hadisi wanda yake muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim duk sun ruwaito. Manzon Allah ya ce la taquma sa'atu, kiyama ba za ta tsaya ba hatta ta'khudha ummati ma'khadha al-qurun. Wallahi sai al'umma ta al'ummar musulmai an wayi gari sun riki hanyar al'ummomi da suka gabace su ɗin nan. Allah ya hana ku ku yi koyi da rayuwar Yahudu da ta Nasara. Manzon Allah ya ce duniyan nan ba za ta kare ba sai musulmai sun koma koyi da rayuwar Yahudu da ta Nasara, shibiran bi shibirin, ɗani da ɗani, wa zira'an bi zira'in, zira'i da zira'i. Wato idan ba Yahudi ya saba ma Allah daidai ɗani, to musulmai sai ya kai haka. Idan ba Yahudi ya saba ma Allah daidai zira'i, manzon Allah ya ce musulmai sai ya kai haka kafin duniyan nan ta kare. Yanda ba Yahude ya saba ma Allah, yanda Kirista ya bar Allah, sai an waye gari musulmai sun bar Allah daidai wa daidai, cif da cif. Manzon Allah ya ce hazwal qabzata bil qabza, daidai wa daidai, ka fada da ka fada, in ji manzon Allah. Qalu, man sahabbai suka ce ya Rasulullah, kace sanana man kana qablakum, musulmai za su bi tafarkin waɗanda suka gabace su, za su ringa koyi da rayuwa ta al'ummomin farko, kana nufin al-yahudu wan nasara, Kirista da Yahudu? Sai manzon Allah ya ce wa minan nasu wa manin nasu illa ulaika, to in ba waɗannan ba su waye mutane su nake nufi? Bukhari da Muslim dattijo, ba kuma gaban karyatawa. Kafin duniya ta tashi, manzon Allah ya ce duk tsawatarwansa kada a bi rayuwar Yahudu da na Nasara, wallahi sai musulmai an samu waɗanda za su riƙa bin rayuwarsu daidai wa daida. Wannan shine abu na biyu, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce wajibi ne duk musulmi ya sani. Na farko, wajibi ne ka sani manzon Allah kafin ya mutu ya yi tsawatarwa kada a bi rayuwar Yahudu da ta Nasara, kuma sahabbai sun kiyaye. Sahabban manzon Allah karkaf har suka bar duniya babu wanda ya yi koyi da rayuwar Yahudu da ta Nasara, babu, saboda tsawatarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ga rayuwar sahabbai ta gyaru, sai ya ce musu to ina gaya muku, Duniyan nan ba za ta tashi ba sai an samu musulmai daga al'umma ta sun koma suna koyi da rayuwar waɗancan. Kar ku manta, Allah fa ya turo Annabi Muhammad ne saboda waɗancan mutane sun bar addinin. Ta yi kun manta, da addinin Yahudu yana da kyau wajen Allah, da addinin Nasara na da kyau wajen Allah, da ba a turo manzon Allah ba. Me yasa aka turo mana Annabi Muhammad? Saboda addinin Yahudawa ya lalace, addinin Kirista ya lalace, sai aka ce to Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da addini ya gyara abin da suka bata. Manzon Allah ya ce duniyar ba ta tashi sai musulman masu lalace. La haula wala quwwata illa billah. Abu na uku, in ji Ibnu Taymiyya, in ka duba littafin Muslim, Sahih Muslim, Abu Dawud, Sunan na Imam Tirmizi da Sunan na Ibn Majah, Musnad na Imam Ahmad, Ibn Taymiyya ya ce abu na uku da ke zama wajibi musulmi ya sani shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati qawwamatan ala amrillah la yadurruha man khalafaha. Yanda na gaya muku za a samu al'umma ta sun koma koyi da rayuwar Yahudu da ta Nasara, manzon Allah ya ce to ina kuma gaya muku har duniya ta tashi ba za a rasa waɗanda za su riƙe karantarwa na ba, ko da an bar su wannan bai sa su bari. Kenan duk yanda al'amari zai lalace, manzon Allah ya ce ba a rasa wanda zai tsaya akan siratal mustaqim, komai lalacewa, la yadurruha man khalafaha, wanda ya bar su bai cutar da su, suna nan akan as-siratal mustaqim, tafarki madaidaici, ka bi su ko ka ki su, ka so su ko ka bar su, bai hana su bi wannan hanyar har tashin kiyama, in ji manzon Allah. La tazalu ta'ifatun min ummati zahiratun alal haqq hatta taquma as-sa'a. Har tashin kiyama ba a rasa wata jama'a daga cikin al'ummata waɗanda za su riƙe wannan tafarki madaidaici ɗin har zuwa tashin kiyama, don an bar su wannan bai hana su bar wannan tafarki na Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka hadisin manzon Allah yake tabbatar mana inna Allah la yajma'u hadhihi al-umma ala dalala. Al'ummar manzon Allah ba za su taru su lalace ba har tashin kiyama, sai dai kai ka lalace, akwai shiryayye har abada. Dan kana son rayuwar Yahudu da ta Nasara? A'a, ba kowa ne zai zama haka ba. Wani na nan ya kyamaci wannan tafarkin na Yahudu da na Nasara. Kuma muddin kana son Allah ya shirye ka tafarki madaidaici, dole sai ka saba ma rayuwar Yahudu da kuma rayuwar Nasara. Kar ku manta fa ayoyin Qur'ani, mu ma jingina hadisin Annabi Muhammad. Ayoyin Qur'ani da in ka tara wallahi suna da yawa. Allah yake jan hankalinmu waɗannan mutane mu kiyaye rayuwarsu. Kirista, Yahudu, kuma da hankali da su. Ɗauko mana suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Suratul Ma'ida aya ta 51 a Qur'anin gidanka. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahudu da Kirista masoya. Babuhum awliya'u ba'd, sashin su masu son sashi ne, su ya su suna son juna, amma inda ku ne ba ƙauna. La tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya. Duk iya fassararka sai ka bar shi a haka. Ai nasara a ringa dan rufa rufa, ina Kirista. La Tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya. Qur'ani sai dai zaka bar musulunci, amma musuluncin haka ya faɗa kuma dole hakan zaka bar shi. Kada ku riƙi Yahudu da Kirista masoya. Wanda ya fito ya fassara wannan sai a ce masa ya zama ɗan ta'adda, saboda yana so ya kawo adawa tsakanin wadawa Kirista da Musulmi. Wanda ya fassara kenan. Me suke nufi? Mu bar ayan cikin Suratul Ma'ida aya ta 51, mu ƙyale mu rufe. In ka zo karatu ya ka tsallaka wuf ka wuce, dan kana tsoron me? Kana kira ka dan ta'adda. Allah ya faɗa, ko dai ka bi Qur'aninsa ko ka bar Qur'aninsa, shikenan. Amma in za ka bi Qur'aninsa abin da ya faɗa kenan. Ya ayyuhal ladina amanu, in fa kun yi imani, don haka Allah ya kawo kalmar amanu, sai mai imani. La tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya, kada ku riki yahudu da kirista masoya. Ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne, kuma muna gani suna son juna. Ka sha gani, ka sha ji, in ma baka taba gani ba. Kana da rediyo a gidanka kana ji, ba wanda ya daure ma yahudu gindi irin Amurka. Amurka ba kirista ba ne. Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne. Sai Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, to bari ku ji, wanda ya jibince su daga cikin ku ya riƙe su masoyansa, fa innahu minhum, to sun zama ɗaya. Nace muku ba a hada taura uku a baki, taura uku ba su haɗuwa. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lalle Allah bai shiryar da mutane azzalumai. Babu yanda za a yi ka hada siratal mustaqim da siratul maghdubi alaihim da siratul dallin, ba zai yiwu ba. Ihdina siratal mustaqim, kace gair, ka je ka tambayi malamai menene gair, banda rayuwar Yahudu, banda ta Kirista. Ma'anar kenan. Ko na yi zafi? Ma'anar kenan, babu wani ja'in ja. Allah ya faɗa cikin Qur'ani, yau ko da manzon Allah bai fito ya gaya mana ba, maganar haka take. Domin ga ayar Qur'ani ta faɗa, in ma baka yarda da hadisin Bukhari ba, baka yarda da hadisin Muslim ba, a Tirmidhi, Abu Dawud, Ibn Majah, Musnad na Imam Ahmad, Muwatta, littafan sunna, to ga ayar awliya ba'dhum awliya ba'd. Kuma duk abin da Allah ya gaya mana muna ganin haka ne, yana ta tafiya daidai. Ba mai taimakon Yahudu duniyar nan a yau ba Kirista ba, sun haɗe. Kuma Allah ya gaya mana tuni kansu ɗaya ne, ba'dhum awliya'u ba'd. Allah mun gode ma da kai mu musulmai. Duk abin da Allah ya faɗa ya ka samu gaskiya ne. To wallahi wanda ya bi su shi ake cewa munafiki. Wa adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Allah maɗaukaki ya ce wa adallahu almunafiqina wal munafiqati, munafikai maza da mata Allah ya musu alkawari, wal kufara da makafirai duka, nara jahannama, ya musu alkawarin za su shiga wutar jahannama, khalidina fiha, kuma suna dawwama cikin ta. Hiya hasbuhum, ita ce daidai da su, dan duk wanda ya saba ma Allah makomansa wuta, babu cuta, la darara wala zirara. Sun saba ma Allah sai Allah ya sa su a wuta, babu laifi. To wala anahumullahu, kuma Allah ya tsine musu, wala hum azabun muqim, suna da azaba kuma mai dawwama. Allah ka tsare mu. Me yasa Allah ya hada munafikai da su? Yace kallazina min qablikum kanu ashadda min
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Allah maɗaukaki ya ce kallazina min qablikum, abin da kamar dai magabata ne, duniyar haka ta fara, yanda farko take haka ƙarshe ke karewa. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, babu canji. Yanda arnan farko suka yi ma Allah haka annan ƙarshe za su yi. Ba abin da kafirin yanzu zai yi ya cutar da Allah wanda kafirin farko bai yi ba, babu, in ji Allah. Kallazina min qablikum, kamar na da ne, kanu ashadda minkum quwwatan, sun fi kuma na yanzu ƙarfi. Arnan da sun fi ku ƙarfi, wa aksara amwalan, sun fi ku yawan dukiya, wa auladan, sun fi ku yawan jama'a. Kuma wallahi har yau haka ne. Duk ilimin bature in ya tafi Alkahira ya je ya dubi ginin Fir'auna, wallahi sai ya saduda, sai ya gane har yanzu akwai wani haddi da iliminsa bai kai ba. Domin har zuwa yau bature bai yi na'uran da zai yi gida irin na Fir'auna ba. Har zuwa yau bature bai yi ba. Ka duba bulok ya kai girman masallacin nan, kuma gini idan ginin nan yana kilo 20 za ka hange shi. To su abin da ya dame su zamanin Fir'auna, can fa zamanin Annabi Musa kenan, wai wani irin na'ura aka yi ne da har yake ɗaukan bulok ɗin nan ya kai tsawon wancan ginin ya ɗora? Har yau tunanin bature wallahi a gigice ki. Allah ya ce kanu ashadda minkum quwwatan, na da sun fi ku ƙarfi, wa aksara amwalan wa auladan, na da sun fi ku yawan dukiya da yawan yaya. Domin abu uku ɗin nan arna suke gadara da shi, da ƙarfi da dukiya da jama'a. Yanzu fili firi falo suke fitowa da ƙarfi suke barazana wa musulmi, da ƙarfi za mu kai hari Iraki, ko dai ki lalata makamanki na nukiliya. Suna da ƙarfin yaƙi, suna da jama'a, suna da dukiya, suna amfani da dukiyarsu. Kun sha ji, kafin su yi amfani da Pakistan, kafin su yi amfani da Pakistan su kai hari ma Afghanistan, sai da suka ba ma ƙasar Pakistan kuɗi. Kowa ya sani. Yanzu ma suna tallata ma Turkiya za su taimaka mata da kuɗi, saboda ta ba su dama su yi amfani da ƙasarta su kai ma Iraki hari. Suna amfani da ƙarfi, suna amfani da dukiya. Yanzu duk gashi Allah na gaya mana. Oh, abin yana Qur'ani. Kallazina min qablikum, ba yanzu aka fara ba, inji Allah. Arnan da sun yi, sun fi ku duk abin da za ku yi, na da sun yi fiye da haka. Kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwalan wa auladan fastamta'u bi khalaqihim, sai suna jin daɗin halin su, suna ganin ba wanda ya fi su duniya, za su yi abin da suka ga dama. Allah ya ce to kuma na yanzu fastamta'tum bi khalaqikum, kuna ta jin daɗin miyagun halayyanku, kamar stamta allazina min qablikum bi khalaqihim, yanda na da suka yi kuma na yanzu haka kuke yi. Wa khubtum kallazi khabu, kuna shishigi kamar yadda suke shishigi. Allah ya ce to ko da cikin musulmi ne aka samu mai yin haka, ulaika habitat a'maluhum, waɗannan baki ɗaya Allah ya ɓata ayyukansu fi duniya wal akhirah, nan duniya da lahira, wa ula'ika humul khasiruna, kuma waɗannan su ne masu hasara. Duk aikin da kai a bace ki. Allah shi samu gani. Ka duba Sahihul Jami'i hadisi na 6689, hadisin Anas da Abdullah bin Mas'ud. Manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba. Ana tafiya wani balaraban kauye ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, shi ko yana da tsananin ƙaunar manzon Allah. Daga can ya daga murya, maimakon ya taho gurin manzon Allah, daga can ya kwala wa Annabi kira, ya Muhammad. Ana zai ce masa, kai, manzon Allah kake kira, ba a daga murya. Kai ce ba zan bari ba, na ruwanka. Ka san mutumin kauye.
To annabi ya san halinsu, shi ma sai ya amsa maka yadda ya kira shi. Na'am! Daga can din yayi wa annabi tambaya, bai zo kusa ba. Almar'u yuhibbu alqawma wa lamma yalhaq. Yace ya rasu, mutum ne yana son mutane amma yayi aikin sa ya kai nasu, abin ya gagara. To wai a lahira yaya makomansu, za su haɗu wuri guda kuwa? Sai manzon Allah ya ce masa almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake so a kiyama. In dai kana son mutane, ko da aikin ka bai kai nasu ba, makomar ku guda, in ji manzon Allah. Shine Anas ya ce a ranar tun da rana ta fito har ta faɗi babu kalmar da ta faranta mana rai fiye da tambayan wannan balaraban kawai. Domin duk sahabbai sun sani babu wanda aikinsa ya kai irin na Annabi Muhammad. Sun yi sun yi su yi irin na manzon Allah, ba su iya ba. Ce to amma tun da annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, shikenan komai gazawar aikin mu a kiyama za mu tashi ga mu ga gidan manzon Allah. To komai gazawar kafircinka, in dai kana son Yahudu da Kirista za ku tashi gidanku guda. Kuma ka duba Sahihul Jami' hadisi na 6149 da Irwa'ul Ghalil hadisi na 369. Huzaifatul Yamani da Abdullahi dan Umar suka ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Manzon Allah ya ce duk wanda ya ɗauki siffar wasu mutane to yana tare da su. Wannan yasa dole ne mu gane kafin mu tabbata akan wannan tafarki madaidaici dole sai mun saba rayuwar Yahudu da ta Nasara. Tilas sai mun saba. Mutuƙar ba mu saba rayuwarsu ba, wallahi babu yanda za a yi mu tabbata akan siratal mustaqim. Don wahalarsa yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa maka a cikin Fatiha kai ta roƙonsa. Yana da wuya. Shi yasa aka sa maka cikin Fatiha sallar farilla kayi kuma kowace raka'a kayi ta yi. Yana da wuya saboda su ne manyan kafiran duniya, su ne kan gaba yanzu a duniya, kuma an ce ka saba ma rayuwarsu, wannan abu zai yi wuya sai mai tsananin imani. Don haka aka sa ma abin cikin Fatiha kai ta addu'a. Wa'azin da duk muke yanzu wani ya ji sai ce yan ta'adda ne. Wallahi malam, saboda tsatsa na zuciyarsa. In ka baje mar Fatiha ka ce to mu aje wancan tafsirin, fassara mana kai masani, bai iyawa. Me zai fassara gairil maghdubi alaihim? Me zai fassara abdallun? Da me zai fassara su? In ka yarda Qur'anin nan ta manzon Allah ce, Qur'anin manzon Allah ne, shi ya kawo, shi ya kamata ya fassara. To ga fassarar da manzon Allah ya yi. Manzon Allah ya ce Yahudu da Kirista. Wallahi da shike Turawa suna da basira, suka lura da karantarwan sai suka ga duk abin da waɗannan ‘yan alka'ida suke yi yana cikin Ƙur'ani, yana cikin hadisan manzon Allah. Sun bar gemu gashi cikin hadisi. A'a, irin tafiyarsu, irin mu'amalarsu, faɗan da suke yi duk yana cikin Ƙur'ani da hadisi. Suka ce kai, abin da ya kamata kar mu ce muna faɗa da ta'addanci, mu ce muna faɗa da fundamentalism, muna faɗa da extremist waɗanda suke riƙon menene sai baba ta gani. Duk wanda ya riƙe musulunci sai baba ta gani, to da shi muke faɗa. Domin in za ka riƙe musulunci yanda manzon Allah ya riƙe, yanda sahabbai suka riƙe, dole kai barranta da Yahudu da Kirista, dole ka barranta da su. Sai dai in za ka bi shi sama sama a lallaba auren zamani ko wani ya ce wai auren dama haka lallabawan ake. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara. Kuma kaga Kirista da Yahudu ɗin nan ya kai Muhammad da Annabi ma ake magana.
Ba za su taɓa yarda da kai ba hatta tattabi a millatahum, sai ka bi addininsu. Kuma yana da kyau ku gane, idan aka ce milla ba addini ɗaya ake nufi ba, salon rayuwa. Milla. Ba za su taɓa yarda da kai ba sai ka bi salon rayuwarsu, kuma ko ka bin ma ba su yarda da kai sai ka yi ridda. Qul inna hudallahi huwal huda. Allah ya ce ka ce musu to shiriyar Allah ita ce shiriya. Kun ga Allah ya ce mana wala in ittaba'ta ahwa'ahum, to inda zaka bi son zuciyansu, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, bayan ilimin da ke cikin Qur'ani da kuma sunna, sai ka bar wannan ilimi ka koma bin ilimin Yahudu da na Nasara, malaka min Allahi min waliyin wala nasirin, baka da wani majibinci wajen Allah, baka da mai taimako a wajen Allah. Wannan Suratul Baqara aya ta 120. Yahudu da Kirista ba su taɓa yarda da kai sai ka bi addininsu, ba za su taɓa yarda ba. Duk kewaye-kewayen da suke, ba su da ƙasa guda na musulmi da suka yarda da ita. In sun yarda da ita yau, gobe za ka ji sun kushe mata. Duk yanda Saudiya ta kai ga rarrashi da bin su da lalama, sai da aka hito fili aka nuna ai duk 'yan Alka'ida ma 'yan Saudiya ne. Wallahi ba don hukumar tana kau da ido ba, jaridun Amurka sun yi ƙoƙarin su ga tuntuni an yi faɗa tsakanin Amurka da Saudiya. Don su a ganin su Alka'ida baki ɗaya ma tushen ta Saudiya ne. Duk yarda da ke tsakanin Larabawan Saudiya da Amurkawan nan, wallahi ba su yarda da su ba. Babu yanda za a yi Kirista ya yarda da kai dattijo, duk yanda ka kai ga son shi. Kul inna hudallahi huwal huda. Kuma in ka bi son zuciyarsa to ka bar musulunci. Don haka in za ka bi siratul mustaqim dole sai ka bar tafarkin Yahudu da na Kirista. Ba zai taɓa yiwuwa ka haɗa biyu ɗin nan ba, ba zai yiwu ba. Ku duba wata aya da Allah maɗaukaki yake ce mana, walaqad ataina bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Ci gaba da.
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ya ce wa laqad atayna bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata. Abu uku ɗin nan duk mun ba mu banu Isra'ila. Mun ba su littafi, mun ba su annabci, sannan kuma mun ba su hukunci. Wa razaqnahum min at-tayyibati, mun arzuta su da abubuwa masu daɗi, wa faddalnahum alal alamin, muka fifita su akan duniya. Wa atainahum bayyinatin min al-amri, mun ba su hujja akan komi, komai akwai hujja akai. Don haka Yahudu na da ilimi, Kirista na da ilimi, duk suna da ilimi. Famakhtalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Ba su saba ba sai da ilimi ya zo musu saboda hassada tsakani. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamati, lallai ubangijinka zai hukunci tsakanin su ranar tashin kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suke sabawa. Hassada ce, da'iman hassada ke sa Kirista da Yahudu su kiyarda da karantarwar musulunci. Ko kasan nan akwai wani fasto yana yawan zama da musulmai. Ranan sai na roke shi, na kira shi, na ce mar don Allah yana so in maka wasu tambayoyi, amma ni da kai ne ba wanda ya sani. Yace ya yarda. Muka zauna a gefe, na ce masa tsakaninka da Allah, a cikin Bible akwai inda aka ce mace ta yi tafiya tsirara? Yace babu. Tsakaninka da Allah, a cikin Bible ba a ce in mace ta yi zina a jefe ta ba? Yace akwai. Tsakaninka da Allah, a cikin Bible ba haramta liwadi ba da cace da sauransu ne ta ƙirga? Yace duk gaskiya ne akwai. Sai ce to ni ina son ka gaya mun me yasa wai ba ku son shari'ar musulunci. Shi abin da yasa ba mu son shari'ar musulunci domin da zaran an fara wannan zai janye hankalin mutane su koma musulmai su bar addinin Kiristanci, don haka yasa muka ce duk a taru a ki. Kuma gaskiya ya faɗa, yana nan ciki. Shin a Bible ba a ce mata su sa hijabi ba? A Bible ne aka ce mata su tafi tsirara? Yanzu fitsarar da za a yi a wannan kasan wannan wata, Na wannan gasar kyau akwai shi a Bible. To me yasa suka ƙi fita su faɗi gaskiya? Allah ya ce bagiyan bainahum, saboda hasada. Musulmi ya fito ya faɗa, su ma sun faɗa an zama ɗaya, to ba za su faɗa ba, sai su ki. Duk abin da musulmi ya faɗa ya ce mu ba mu yadda ba, saboda dai a ci gaba da adawa. Allah ya ce wa Annabi Muhammad, summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Allah maɗaukaki ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. To kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yanzu sai muka dora ka akan wata shari'a na al'amari na addini. Yanzu mun baka shari'ar musulunci, fattabiha, sai ka bi wannan shari'a, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wala tattabi ahwa allazina la ya'lamuna, kada ka bi son zuciyar waɗanda ba su da ilimi. Kar ka bi son zuciyar Yahudu da ta Nasara, kar ka bi son zuciyar arna. Innahum lan yughnu anka min Allah shay'a, in ka bar Allah ba za su iya wadatar da kai komai game da Allah ba. In Allah ya tashi kama ka da azaba a kiyama, babu mai ceton ka, ba wanda zai tsare ka. Duk shugabanninmu ɗin nan da ke ƙoƙarin su ga ba a yi shari'a musuluncin nan ba, za su mutu ko ba za su mutu ba? Kuma za su gamu da Allah. Mutuwar da za su yi ma murus ne, in ji wani. Kuma za su haɗu da Allah. A wurin da za su haɗu da Allah ɗin nan, a lokacin babu ɗa, babu uba, ba mata, ba aboki, ba arnan da kake so. Daga kai sai Allah. Laisa bainaka wa bainahu turjaman, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsakaninka da Allah babu ko tafinta, ko tafinta babu. Daga kai sai Allah, kuma zai tambaye ka. Ka riƙe shugabanci, na riƙe. Ka kuma yi faɗa da addini na, me zaka ce? Allah ya ce wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd. Azzalumai sashin su masoya sashi ne. Wato in ka ga mutum bai son Allah, to azalimi ne. Kuma zaka ga bakin su ya haɗe. Abin yana da ban mamaki, yanda Yahudu ke kin musulunci, haka Kirista ke kin musulunci, haka mutanen Indiya suke kin musulunci, haka mutanen Philippines suke kin. In kana sauraron labarai sai ka ji duniyar nan duk inda ake faɗa da wa ake? Da musulmi. Wa inna zalimina ba'abuhum awliya'u ba'd. Azzalimai dukkan su sashi masoya sashi. An haɗe kai, babu abokin gaba yanzu a duniya banda musulmi. Allah ya ce wallahu waliyul muttaqina, shi mai tsoron Allah ba shi da wani mai son shi sai Allah shi kadai. Allah kadai ke son shi. To kar mu manta, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah maɗaukaki ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba karantarwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya bar karantarwan Annabi Muhammad. Ba a yi magana cewa cikin karantarwar manzon Allah akwai wanda ya kamata a riƙe da wanda ya kamata a bari ba, babu. Manzon Allah ana karɓansa ne gaba ɗaya. In za a kira wanda ya rungumi sunnar Manzon Allah gaba ɗaya fundamentalist, dole ka zama fundamentalist kafin ka zama shiryayye. Shi manzon Allah rayuwarsa baki ɗaya abin koyi ce ga musulmi. Shi yasa Allah ya dunkula rayuwar gaba ɗaya ya ce wa man yushaqiqir rasula, wanda ya saba wa manzon Allah, wanda ya saba ma rayuwar manzon Allah baki ɗaya. Min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi. Shari'a ta bayyana gare ka. Zina haram ne, shaye-shaye haram ne, liwaɗi haram ne, bin dokoki waɗanda ba na Allah ba haram ne, Sai muka ce ba za mu yi aiki da su ba don ba su dace da zamanin nan ba. Eh, za mu yi sallah, wannan ya dace da zamanin nan, saboda muna tare da anna kuma suna da coci, mu muna da masallaci, babu laifi, kowa ya nashi, lakum dinukum waliya din. Wannan za mu yi. Zakka za mu cire, dama ba arne za mu bawa ba. Azumi kam za mu yi tun da watan Ramadan ne, ko ba a ce kuma arne dole ya ba. Amma abin da ya kawo shari'a a kafa kotu tun da muna ta arna, shi ta wannan zamanin sa ya wuce mu aji. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi sabila ghayra sabilil mu'minina, yabi hanya wadda ba ta masu imani ba. Wace hanya ce wadda ba ta masu imani ba? Ita ce hanyar Yahudu da ta Nasara. Nuwallihi ma tawalla, Allah ya ce za mu tara masa duk abin da ya tattara na zunubi, za mu jibinta masa, wa nuslihi jahannama, mu jefa shi jahannama, da sallansa da azuminsa da zakkansa, duk abin da yayin nan za a tarkata da su kuma a jefa jahannama. Wa sa'at masira, makomarsa ta yi muni. Wallahi mu kiyaye saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulmi yana karɓar rayuwar manzon Allah ne gaba ɗaya, baya ware wani sashi ya bar wani sashi. Matukar za a gaya muku gaskiya, sai dai in kuna so a riƙa lallabawa a ce to ku dan kiyaye ku. Kaga yanzu misali a Turkiya, ba ƙasan da ta lalace irin Turkiya. Turkiya in ka bi tarihinta, wallahi idan imani ya shiga maka sai ka yi kuka. A yanzu haka ba a ba wa mutum izini ya je aikin haji sai ya kai shekara 70. A barka ka je ka yi aikin haji sai ka kai shekara 70 a duniya. Wai ana tsoron idan an barka ka tafi da wuri, mai yiwuwa ka je ka haɗu da fundamentalist, mai yiwuwa ka je ka san wasu sunnonin manzon Allah, in ka dawo kasan ka tada hankali. To bari a bari sai ka kai tsoho shekara 70, nawa ya rage dama ka mutu? Masu shekara 70 ku yi haƙuri. Sai ka kai shekara 70 sannan za ka tafi. Sai ka kai shekara, akwai wani muna aikin hajin bare ke tambaya na, wai me yasa Turkawan nan dukkan su tsofi ne? Nace ashe baka sani ba. Na tafi na sayo littafi da kaina, na ce buɗe ka karanta ka gani. Tarihi gashi nan rubuce. Ta'adin da suka yi wa musulunci yana da yawa. Akan mace ta ɗaura ɗan kwali a jami'a, wallahi akan wannan sai da aka ɗau shekaru ana rigima a kotu. An sa doka ba daidai ba ne a yi abubuwa. Yanzu kwanaki suka gama zaɓensu, wanda duk yake da TV ya gani irin muhawarar da aka yi ta. Yanzu ƙoƙari suke wai su sai sun shiga ƙungiyar haɗewar menene ƙasan Turai, da yake tana kan iyaka ne tsakanin Larabawa da Turawa. Ita abin da take so, ta fi son ta karkata ta shiga ƙasashen Turawa, ba ta son kasancewanta a cikin ƙungiyar ƙasashen Larabawa ɗin nan. Ku duba mala, ƙasa ce ta musulmi, kusan kashi 90 cikin 100 musulmai ne, amma ba su ƙaunan su zama suna tare da ƙungiyar Larabawa, gwamma a ba su su shiga ƙungiya ta ƙasashen Turai. To abin da ake faɗa kenan yanzu, shugaban ƙasar Canada da ya zo ƙasar nan cewa ya yi wai ba daidai ba ne hukumar Najeriya ta bari a yi aiki da shari'ar musulunci, domin hukumar Najeriya ta sa hannu a cikin kundi da aka yi na alkawari na menene 'yancin ɗan adam na duniya. Saboda haka a cikin wannan kundi an yi ƙa'ida ba a kashe mutum komai laifin da yi. Don haka ba a yarda ba bare kuma don mutum ya yi zina a je a kashe shi, wannan ya saba wancan alkawarin. Don haka dole ne a hana shari'ar musulunci kasan nan. Kuma musulman muna ji, mun ɗau ƙuri'ar mu, mun zaɓe ku, kun tafi kun yi gum. Me yasa? Saboda ɗayan biyu, ko dai suna tsoron su ko kuma a'a suna ƙaunar su. Ko dai suna tsoron su ko suna ƙaunar su, wadda kowane ɗaya kuma shirka ne. In ka so mutum ka saba ma Allah, ka zama mushriki. In ka ji tsoron mutum ka ki tsoron Allah, nan ma kuma ka zama mushriki. Don haka abu biyu ɗin nan ba su haɗuwa zuciyar musulmi, da son Allah da son mutum, ko kuma tsoron Allah da tsoron mutum, ba za su haɗu ba. Dole a samu ɗaya ya fi ɗaya. In dai kana son Allah kana son mutum, to za a samu ko dai son Allah ya fi yawa a zuciyarka, ko kuma son mutum ya fi yawa a zuciyarka. Haka kuma in kana tsoron Allah kana tsoron mutum, dole a samu ɗaya ya fi ɗaya.
Ko dai tsoron Allah shi yafi yawa, ko kuma tsoron mutum shi yafi yawa cikin zuciyarka. Allah shi samu gane. To mu duba. Wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin. Matukar ka bi tafarkin wasu wanda ba musulmi ba, to za mu jibinta ma duk abin da ka tara na laifi. Wa nuslihi jahannama, mu jefa shi wutar jahannama. Wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Allah ka tsare mu. A ce mutum ya gama rayuwarsa yana musulmi, ya mutu kuma ya shiga wuta, wannan ba karamar hasara ba ce. Wajibi ne mu shiga siyasan nan wallahi jama'ar musulmi. Ni yanzu ma ya kamata in yi tunani wani faci zan shiga, PDP ne ko PDP ko ANPP ko kuma SYZ. Dole mu shiga siyasan nan billahi lazim, ina gaya muku gaskiya. Muna buƙatar irin mutanen da ke zuwa halartar tafsirin nan. Muna buƙatar irin su su zan cikin gwamnati. Su ne za su tsare wa Allah mutuncin addininsa. Wanda zai iya tashi ya bar gidansa, ya bar karuwai da 'ya'yan banza, ya zo wurin tafsirin nan a yi awa 1.5 da shi, wallahi yana da alamar imani. Irinsa muke so ku tsayar mana don girman Allah. Ku tsaida mana irinsu saboda su kare wa musuluncin nan mutuncinsa. Kuna ganin abin da ke faruwa. Mun ɗauki ƙuri'unmu mun zaɓe su. Ga abin da suka zo yi a ƙasar nan. An ɗebi kuɗinmu, an gayyato kafirai, an gayyato arna, an gayyato fitsararru, sun taho karuwai ƙasan nan da dukiyarmu kuma a ƙasanmu. Kuma a idonmu kuma za a covering wannan fitsarar da za a yi a network. Live kana kallo, babu mamaki baka san yaya beauty contest yake ba. Mace ta yi tsirara a ga irin tafiyanta tukuna na ɗaya, yaya tafiyanta, wannan tafi wannan iya tafiya, to mu ta ci. Sannan kuma ta wajen kyau tafi wancan, to nan ma ta ci. Ta wajen ƙwaurinta tafi wancan, ta wajen duwawunta tafi wancan, ta wajen fuskarta. Sannan a zo ta wajen iliminta, wace jami'a ta yi, tafi wancan. Sai a tarkata abin a ce ga wadda tafi. Wannan shine za a kawo mana Najeriya, kuma arna da muka zaɓa da hannayenmu. Ina kuke jama'ar musulmi? Wallahi dole ne mu shiga, don kuwa sai mun shiga za mu yi gyara. Kana waje baka iya gyarawa, ba gashi ba muna nan sai huɗu ba. Me kake gani da ni ne shugaban kasan? Eh? To wallahi Malam Balalau, Malam Ali Mamman, Imam Salihu, ga Malam Muhtari, malamanmu na sunna, shugabanninmu na addini, masu ƙaunan sunna, dole mu fito mu yi kundumbala mu shiga siyasa na ayi wadda za a yi. Wallahi in mun shiga baɗi in an zo tafsiri ba ku jin ana guga zana, ba wanda za a taɓa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malam, duk wanda na sa a cikin ka karanta. Jama'a.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد. Jama'a, don Allah a saurara, akwai sanarwa da ake so a sanar. Don Allah jama'a a saurara, akwai sanarwa. Jama'a, don Allah a saurara. Tafsir. In Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu, za a fara gabatar 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ranar Asabar kuma akan sanya ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na rana. Sannan sauran ranaku akan sa wannan program ɗin daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. Saboda haka masu sha'awar kallo za su kiyaye wa'annan lokuta. Wa'annan su ne sanarwa guda biyu ɗin. A farko ita ce a cikin gidan talabijin na Adamawa akan gabatar ranar Laraba ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Ranar Asabar kuma, duk Asabar kenan, ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2. Sannan sauran ranaku banda Laraba da Asabar akan gabatar da wannan program ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 na yamma. ATV, ATV. Na ne hukuncin wanda sha'awa ta kama shi sai ta wasa da azzakarinsa har ya fitar da mani?
Ya yi laifi, domin Allah ya gaya mana hanyoyin da za mu biya bukatunmu. Hanyoyi da za mu biya bukatu na sha'awa, ko dai mai aure ko ta sashin baiwa. Amma babu inda aka ce in baka da mata, baka da baiwa, sha'awa ta kama ka, sai ka yi wasa da hannunka ka fitar da mani. Wannan ya saba karantarwar musulunci. Amma yana iya zama larura, kamar yadda Imamu Ahmad bin Hanbal ya faɗa. Shina iya zama larura ga mutumin da lallai hali bai yiwuwa gare shi ya auren. To nan kuma akwai ka'ida, ya tabbata da hannunsa ya yi, ba hannun wani ba, kuma ya tabbatar babu shakka larura ce ta sa shi ya yi. Misali ya gagara aure, abin ya faskara dai, kuma ba don haka ba haramun ne, ba shi da kyau.
Malam, shin haka a wai na ji wasu malaman sunna suna cewa har yanzu akwai wani annabin da ya rage a duniya, wai ana ce da shi Halliru, shin haka ne malam?
To yana nan ko baya nan ba ruwanka da shi, tunda dai ba zuwa zai ya ce maka ka bar addinin Annabi Muhammad ba. Yana nan bai nan ba ruwanka. To shikenan baya nan ma, magana ta kare, babu ma Annabi Haliru.
Malam, ka ce idan mutum zai yi tasbihi babu ka'ida, shin ina aka samo subhanallahi 33, walhamdulillahi 33 da kuma wallahu akbar 33?
Wannan ya yi tambaya mai ma'ana ƙwarai. Wannan an samu ne a hadisi. Annabi ne ya ce idan mutum ya yi sallan farilla kafin ya tashi ya yi su 33 uku, wata riwaya aka ce 10 10, wata riwaya aka ce 20 20, wata ma 12 biyu, sai wadda ka zaɓa. Amma ko nan ma cewa aka yi sallar farilla, manzon Allah ya faɗa kuma haka ɗin ne, gaskiya ne. Duk mutumin da ya sallar farilla ya ƙoƙari ya yi su 33 uku. Zikiri da na magana a kai ba na bayan sallah ba ne. Kowane hali kake ciki ka yi zikiri. Kana zaune, kana kwance, tafiya kake, ina ga wannan ne magana kai, ba na bayan sallah ba. Wanda ya kawo ai na bayan sallah ne. Na bayan sallah an baka zaɓi, ko dai ka yi 33, ko ka yi 10 10, ko ka yi 20, duk wanda ka zaɓa. Insha Allah za ka samu lada a kai.
Malam, jiya ka ce za a iya shafa mai da turare a cikin yinin azumi, za a iya sa kwalli?
A wannan gaskiya abin da na faɗa kenan, kuma fahimta ta ce, duk da dai akwai waɗanda ke ganin ba hakan ba, amma babu dalili. Dalili yana samo asali ne daga manzon Allah. Abin da duk ya zamanto manzon Allah bai faɗe shi ba, to yana da kyau kai hattara wajen faɗansa. Kwalli, turare, man shafawa, waɗannan abubuwa babu inda manzon Allah ya ce mai azumi bai shafa su. Kuma komai yana zama halal matuƙar ka'ida bata biyo kansa ba, tunda ba a samu ka'idar ba, yana na a matsayinsa na halal. Hujja ta kenan. Ka gani ko? Annabi ma ya ce ku duk juma'a sa turare, kuma babu kaidi. Don haka ka sa turarenka kuma a sa kwalli, duk wannan babu laifi a kai.
Wani malami ya ce mutum ba zai biya azumi ba in yana jini, wato mace kenan, sai dai sallah, kuma ta kai shekara 10 tana shan azumi ba ta biya sai sallah. To a cikin shekaru 2 ta fahimta, yanzu yaya za ta yi da wannan azumi?
Yana nan bashi, ya tafiya.
Malam, bara ka yi bayani batun cin abincin Kirsimeti ba kyau. Shin yana halatta a ci abincin bikinsu kamar kammala karatun sakandare ko gama sakandare, wani abu dai mai kamata haka?
Babu shakka batun abincin su bai da kyau. Wannan yana cikin littafin Ibn Taymiyyah, yana cikin littafai da yawa, bai da kyau. Kamar karatun da muke ɗin nan ne, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Idan arne zai sha coke, ya ci nama, ya ci shinkafa, yana murna, kai ma ya ka sha coke, ka ci nama, ka abin nan, ya kuma za a yi a ce kai ma baka murna?
Magana ta zo ɗaya. Saboda haka babu wani bambanci, bikin su ma haka ne, matuƙar bikin ya shafi addini, in bai shafi addini ba bai hada da wancan ba. Ana maganar buki da ya shafi addini.
Malam, akwai buƙatar ƙarin bayani game da zikiri, domin wasu sun ɗauka yin zikiri ana buga ƙirji yana da kyau.
Ina ga ko su masu idan sun san bai da kyau, in ka tambaye su ya yana da kyau za su ce ka anya kuwa. Domin abu ɗaya ne a yanka ce abu na da kyau, to dole a samu manzon Allah ya yi shi ko? Da sahabban manzon Allah dan su suka fi mu, law kana khairan ma sabaquna ilayhi. Gaskiya sun fi mu son annabi. Duk inda muka kai ga son manzon Allah ba mu kaiwa ga sahabbai. Ba ku jin annabi na cewa idan sahabi ya ba da sadakan mudu ɗaya na hatsi kafin ka samu ladansa sai ka ba da sadakan zinare da ya kai girman dutsen Uhudu. To kuma kai ma cewa yayi ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, ko ka bayar ma da dutsen Uhudu din na zinare ba za ka samu ladan su na mudu ɗaya ba, kai ko da rabin mudun ma ba za ka samu ladan ba. To ƙaunar su fa, ya za a yi ka ce ka kai sahabban manzon Allah ƙaunar manzon Allah? Don haka duk abin da ka ga ba su yi ba, to barin sa yafi alheri.
Don Allah, ina matsayin wannan littafi da ke bayanin wasu nafiloli na kwanakin azumi cewa raka'a kaza za a yi, sallah raka'a kaza, sallama kaza, kowane raka'a a karanta mata sura kaza da kaza?
Wannan littafin ba shi da kyau. Irin karatunmu na jiya kenan. Ba daidai ba ne a sa wani littafi ana ga mutane ga zikirin wurdin yau da na gobe da na jibi, duk bai da asali.
A mace ce take al'ada, to sai ta gama cikin dare bata sani ba, da safe ta ga ya tafi. Shin idan ta yi wanka azuminta na ranan tana da laifi tun da al'adan ya ƙare amma bata ɗauki azumi ba?
Wato ina ga tambayar akan bata yi wanka ba kafin ta ɗau azumi din, wankan bai hana azumi ya karbu insha Allah. Niyya, na'am, niyyar ba sharadi ba ne sai ta yi wanka kafin niyyar ta yi amfani. Niyya daban, wanka daban.
Mutum ne ya cire zakka bai gama rabawa ba, sai barayi suka shiga suka kwashe sauran da bai raba ba. To shin sai ya ƙara fitarwa ko zai bar shi haka ba zai ƙara fitarwa?
Ya danganci lokacin da ya kama shi ya fitar da zakka din. Misali, idan lokacin zakkansa ya zama kamar tun watan ɗaya ne, Rabiul Muharram, bai fitar ba, yana ɗan fitarwa kaɗan kaɗan don mako, akwai masu irin wannan. To har ya kai shi ga wannan wata na azumi bai gama fitarwa ba, ɓarayi suka kwashe, kaga ya yi laifi, dole sai ya biya. Amma misali a ce watan nan ne yake fitar da zakka, watan azumi ya tara zai fitar, ɓarayi suka kwashe, ba zai biya ba, tunda bai da ganganci a kai. Lokacin ake duba, lokacin zakkan naka yayi, lokacin da yayi din ka fitar, in baka fitar ba sai da ya dan gusa barayi suka ma sata, wannan yana nan bashi kanka, dan ganganci ne. Lokacin yayi baka fitar ba, har barayi suka samu dama kai.
Hal siwaku fi ramadana sunnatun am wajibun?
To yana tambaya shin aswaki a watan azumi sunna ce ko wajibi? Sunna ce, ba wajiba ba ce. Ba ni zaton akwai littafin sunna da zai duba ya gani an ce wajibi ne mutum ya aswaki a watan Ramadan. Illa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so musulmi ya yi, mustahabbi ne, sunna ce. Mutum ya yawaita yin aswaki a cikin watan Ramadan.
Menene hukuncin wanda ya sallah da gari kawai a wuyansa kuma gefen cikinsa duk a waje?
Ba ya da sallah, domin ya nuna al'aurarsa kenan tana waje, tunda an ce gefen jikinsa na bayyane ko? Kenan al'aurarsa ma ta bayyana, don haka ba ya da sallah.
Menene hukuncin wanda yake tasbihi cikin sujada amma yana bayyanawa?
Ya yi daidai. Yana da kyau idan kana zikiri ka riƙa dan bayyanawa, ba wai gum za ka yi ka rufe bakinka ba, ana dan motsa lebe, babu laifi na kusa ma ya ji abin da ake faɗa.
Malam, ina tambaya ne akan sai da ruwa, ya halatta ne ko kuma bai halatta ba?
Babu ko shakka halal ne a sai da ruwa, in ba sayar ba ai wani ba zai samu ba.
Yaya hukuncin mutum da ya sa turare mai alcohol ya yi sallah?
Kowane irin turare halal ne ga musulmi ya sa, babu wani sharadi a kansa. Alcohol a turare bai samu hadisin manzon Allah ba, saboda haka halal ne.
Ya hukuncin mutum da ya tara dukiya ta hanyar haram, ya gina gidaje, ya sayi motoci, ya aure, ya je haji, Shin in ya tuba dukiyan shi ya dawo halal?
Ya danganci tuban nasa, inda tuban ta yi kyau ai dole ya mai da dukiyan inda ya samo ta ko? A ce mutum ya sato dukiya kuma ya tuba amma ya ki mayar min da kayana? Hmm? Na'am.
Ina ganin wasu a sallah in sun ɗago daga ruku'u suna mai da hannayensu ƙirji, wasu kuma ba sa mayarwa. Ina son malam kai min bayani menene ya samu asali.
Wato bayan ruku'i ana kablu ko ba a yi, nan wata fahimta ce wadda ta samu dan muhawara tsakanin malamai hatta na wannan zamani, wanda duka riƙe muna fatan Allah shi samu dace da sunnar Manzon Allah.
Malam, menene zaka ce game da wa'azin mata a gidan sadarwa ko a cikin su su matan?
Ai wannan yayi kyau sosai, sunna ce ma. Yana da kyau mata su ya su a samu masu wa'azi, kuma yana da kyau a samu mace mai wa'azi hatta gidan TV ko rediyo. Babu wanda ya ce muryar mace na zama al'aura, matuƙar za ta yi magana da ma'ana, matuƙar kuma za ta yi shiga mai ma'ana, babu laifi insha Allah.
Malam, a karatu rana ta uku ka ce mutum ba zai ce don Allah dan Annabi ba, to me zai ce?
Ya ce don Allah, ai an gama ko? Ce don Allah yi min kaza, ba sai ka ce don Annabi ba. Don Allah ka yi min kaza, kamar tawakkali ne, baka cewa na dogara ga Allah da kai, ko da ka ce sannan kai ka yi laifi, tawakkali ba haka. Da fatan an gane.
Malam, kamar yadda kace idan riga wuce kafa to laifi ne, tambaya kuma wando kuma fa?
Duka.
Shi ma haka ne?
Duk kayan sawa in ya wuce idon sawu laifi ne. Babban riga, riga, wando, ma asfala min alka'baini.
Malam yana
Ya kuke surutu, ba haka ba ne? Eh? Ba haka ba ne, ina ce hadisi ne faɗa. To ba shi kenan ba.
Malam, ina son a min bayani akan mutum da baya zuwa sallar jam'i sai ranar Juma'a, to shin yaya matsayinsa?
Yana da raunin imani. Ai yayi ƙoƙari ma yana zuwa Juma'a. Amma akwai wanda ma zaka samu bai sallan gaba ɗaya. Amma alama ce take nuna maka mutumin nan imaninsa yayi rauni ƙwarai. Ba za ka yi jam'i ba sai ranar Juma'a, to ana tsoron kuma ƙarshen ta ma ya bar Juma'a. Yana gaban halaka ƙwarai. Allah ya kare mu.
Is it prohibited or not for a Muslim to slaughter animal for a Christian during Christmas?
Ina ga kamar mun yi okay, amsar tambayan can ta bambanta da wannan. Wannan yana tambaya shin halal ne ko haram mutum ya yanka ma Kirista wata dabba domin bikin Kirsimeti? To bai dace ka yanka masa ba, nan ma wani musharaka ne wajen aikin. Ba ruwanka da shi kawai. Lakum dinukum waliya din.
Wane wurare ne ake sujada a cikin Ƙur'ani kuma me ake karantawa?
To wannan yana da kyau ya tafi makaranta don abin yana da yawa. Wuraren da ake sujjada, amma kuma a duk Qur'anin da ka ɗauka za ka ga wurin sujjada za a sa alamata a gefe.
Tambaya ta ita ce da mai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ke fara buɗe baki, kuma menene abin da addu'ar buɗe baki kenan?
To, da mai annabi yake fara buɗe baki? Yana fara da dabino. Ya kamata a samu dabino mutum ya ci wajen buɗe bakinsa. In babu dabino, ya samo rufaf, shine ɗanyen dabino. In babu, mutum ya samo ko da wani lemo ko abarba, ɗan ice dai, tunda ya yi kama da ɗan dabino ɗin. Kuma idan mutum zai buɗe baki ana son yin addu'a ƙwarai kuwa.
Masha.